Allahumma salli ala wa ala ali sayyidina Muhammadin wa salli. Mun sake dawowa mu sake ci gaba da gabatar muku abinda muke ta gaya muku, tarihi ne na wannan masana'anta game da masu fina-finan barkwanci. To, akwai wasu wanda suka yi aiko mana da tambaya, suke cewa ya nake ta ba da tarihin mutum ɗaya a cikin wannan masana'anta, bayan kuma ba mutum ɗaya ne Allah ya wa rasuwa ba, Allah ya karɓi ransu. Eh, haka ne, akwai mutane da yawa a cikin wannan masana'anta wanda kuma sun ba da gudunmawa kuma Allah ya karɓi ransu. To amma shi da abu idan za ka fara, ka fara da mutum ɗaya, in ka gama bayyana abubuwan da ya yi, to daga baya kuma sai ka kuma ɗauko wani mutum ɗin sai ka kuma bayyanawa. Amma ai ba mu manta ba, mun san cewa akwai Ƙulu wanda ake kira da Shu'aibu, akwai Yautai, akwai Ɗan Wanzan, akwai Katakore, akwai Tsigai, duk suna cikin wannan group na cikin Rabilu Musa Ɗan Ibro. Duk muna sane da su, ba manta muka yi da su ba. To amma abin da ya sa muka ɗauki shi Ibron muke bayyana tarihinsa, so muke in muka gama da nasa sai kuma mu sake zaƙulo wani daga cikin waɗannan mamatan, su ma mu sake ba da tarihinsu a game da su. In Allah ya yarda, in kuna bin mu kowanne daki by daki, kai bayan mamata ma har waɗanda suke ciki a yanzu masu wasan barkwanci, duka za mu dinga bin su muna kawo muku tarihinsu daban-daban. Kuna jin mutum daga ina ya fito, ɗan wace unguwa ne ko ɗan wane gari ne, sannan da meye sana'arsa, sannan meye sanadiyyar shigowarsa harkar fim. Duka in Allah ya yarda wannan tasha taku mai albarka za ta ci gaba da kawo muku waɗannan abubuwa. Fatanmu shine ku ci gaba da binta, ku dinga mata subscribe, ku danna alamar wannan ƙararrawa. In Allah ya yarda za ku ci gaba da ganin waɗannan abubuwa suna zuwa muku daki by daki. Ka san shi komai haka yake zuwa. In wannan ya zo, wannan ya tafi. In wannan ya zo, wannan ya tafi. Amma muna ta bibiya duk wanda kuka sani in dai mai barkwanci ne. Akwai Ƙaura ma, shi ma Allah ya masa rasuwa. Ka gani yanzu na tuna da shi. To duk ka suna nan a rubuce, za mu bi mu dinga bi dai muna kawo muku in Allah ya yarda, kar ku samu damuwa. Mu ne naku kamfanin Sadnas TV za ta ci gaba da kawo muku ƙayatattun labaran fina-finan barkwanci da na da da na yanzu. Kar ku yi ƙasa a gwiwa.